Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu ya jama'atul muslim gaba ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Jama'a, wato ina so in ɗan yi wani ɗan ƙorafi ko tsokaci game da abubuwan da ke faruwa a Kannywood. Wato jama'a, za ku ji wa'yansu maganganu da Sadiya Haruna ta fito ta ƙara yi. Na ganin ku ba ku san Sadiya Haruna ba ne. Duk mutane ba su santa wani ita by all means ko da yaya sai ta yi suna. Ko da iskanci ko ba iskanci ko da menene, ita so take a santa. To ai dama iyayenki dai mutanen arziki ne, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ko da yake tun iyayenki suna da rai, ke kin ba na so in tona miki asiri ne a san ke ko wace ce. Saboda haka ki yi a hankali, ki bi duniya a sannu. Kuma kin zo kin yi exposing kanki, kin nuna cewa ke ɗin nan ba mutuniyar arziki, kuma haka ne. Amma ke kin san cewa ke na san ki, ba na son in tona miki asiri ne. Saboda haka in sunan da kike so, irin sunan da kike so ki yi a duniya kenan, to ki je kin yi irin wannan sunan na rashin hankali, na rashin tarbiyya. Sannan kuma secondly, akwai wata yau da ta fito tana ta wani surutu wai ita abubuwan da ke faruwa ba za a iya stopping mutane ba ne. Eh, an ji ke ma ba ki da tarbiyya. Saboda haka duk macen da za ta fito cikin social media tana ta wani surutu waye da sauransu, so neman suna take yi, mun gane. Saboda haka ina baki shawara ki daina irin waɗannan ɗabi'un nan da ake kika zo kika yi, ba ɗabi'un mutanen kirki masu tarbiyya ba ne. Kuma ke ma iyayenki ba su miki tarbiyya wacce ta dace ba. Idan da iyayenki sun baki tarbiyya mai kyau, ba za ki fito a matsayinki na mace mai hankali da tunani wacce iyayenta suka bata tarbiyya mai kyau ta fito cikin mutanen millions of mutane tana magana, tana exposing kanta. Saboda haka ina baki shawara, in ke ma kina ikirarin kina da tarbiyya, to ba haka ya kamata ki yi ba, ba irin abin da ya kamata ki fito ki bayani a kai ba ne. In kina so ki koma one side ko kuma ki nemi lambar mutanen da suke ki ba su shawarwari, ba za ki fito kina ta nuna cewa har da ashar kike yi. Nan ne muka gane cewa ke ɗin nan ba ki da tarbiyya. Ke ma in kina so mu tona miki asiri, to za mu tona miki, don mun san ko ke wace ce. Saboda haka magana ta ta ƙarshe a nan shine, Mansura, da Allah da Annabi, ke yar uwata ce, kuma kowa ya san cewa ke mutuniyar arziki ce, mutuniyar kirki ce. Dan Allah dan Annabi ki daina shiga irin wannan harkar irin waɗannan mutanen wanda su ba su san menene rayuwa ba, ba su san kansu a rayuwa ba. Saboda ke Allah ya riga ya rufa miki asiri, Allah ya baki duk, Allah ya albarkace ki da ‘ya'ya da komai da miji na gari. Saboda haka bai kamata kina shiga cikin irin waɗannan mahaukatan wanda ba su san me suke a rayuwa ba, wanda so suke su by all means dole sai duniya ta san su wajen iskanci. Saboda haka da Allah da Annabi, Hajiya Mansura, da Allah ki haƙuri ki fita daga cikin harkar irin waɗannan mutanen banzan. To na gode, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah Ubangiji ya shiryar da mu shirin musulunci ga baki ɗaya, shirin addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna godiya da sauraron wannan shirin. Idan wannan ne karon farkonka na zuwa wannan tasha, sai ka danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ka danna ƙararrawa don sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon shiri. Idan kuma kun riga kun mana subscribe, sai ku yi liking ɗin wannan bidiyon. Idan kuma ya amfane ku, ku daure ku yi sharing wannan bidiyon a kafafen sada zumunta kamar WhatsApp, Facebook, Twitter da Instagram. Mun gode ƙwarai.